العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu, da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar da muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu ta'ala ya kawo mu yau Alhamis, rana ta ƙarshe a mako na karanta wannan littafi mai albarka, a siyasatu shar'iyyatu fi islahin ra'i wa ra'iyya, siyasa irin ta shari'ar musulunci wanda take inganta shugabancin shugaba da kyautata rayuwar waɗanda ake shugabanta, na shehin musulunci Ibnu Taimiyya, Allah Ubangiji masa rahama. Sai kuma sharhi daga shehin musulunci Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, Allah ya masa rahama. Muna 19 yau daidai ko ga watan, a 18 daidai ga watan 19, afwan, ga watan Jimadal Ula na wannan shekara ta hijiriya 1446, da ta yi daidai da 21 ga watan 11 na shekarar miladiya 2024. A jiya mun yi bayanin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya nuna mana lokacin da ya dace a umurci yara da sallah, da lokacin da ya dace kuma a musu bulala, da kuma hukuncin da ake musu in sun bar sallan bayan balaga, shine a musu haddi, musulmi kenan. To wannan kuma aka ce an ba wa iyaye amana, lallai su kula da yara, sa musu ido, domin yaran nan amana ne a wuyan iyaye. Kar iyaye su yi sakaci game da ibadan 'ya'yan da suka haifa, domin abun tambaya ne a gobe kiyama. Za mu tashi wa ala imamin nasi, shafi na 279. Wa ala imamin nasi fi salati wa ghairiha an yanzura lahum fala yafutuhum ma yata'allaqu bi fi'lihi min kamali dinihim. Wa ala imamin nasi, ya wajaba ga dukkan limamin mutane, fi salati, da yake jagorantar mutane a sallah, wa ghairiha, da wani sallah, duk shugaban da yake shugabantar mutane, to ya kamata an yanzura lahum, wato ya riƙa ɗan saurara wa mutane, ya riƙa ɗan dakata wa mutane. Idan mutum misali liman yana sallah, to ya riƙa sallan nan yana ɗan yinta, yana ɗan ba da jama'an da suke bin shi sallah daman yin waɗansu abubuwa na sallah. Misali, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana, ina ake yi? A ruku'i. To in yayi ruku'in, ya ba su dama su yi har uku, ko da shi zai zarce ya kai biyar. Kar kawai da shi ya gama sai ya ɗago. Ya daina sauri da gaggawan da zai hana mutane da yake jagoranta samun daman yin waɗansu abubuwa da ake buƙatansu na kamalar sallah ɗin. Ina fata an gane wannan. Fala ya futuhum ma ya ta'allaku bi fi'ilihi min kama yufawwituhum ma ya ta'allaku bi fi'ilihi min kamali dinihim. Kada ya riƙa saurin da wani abu na kamalan addini ko na wannan ibada ya riƙa kuɓucewa mutane. Mutum da ya yi ruku'i, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal azim, ka ya ɗago, wanda kuma su ba su samu daman yi ba sai ɗaya. Domin dole actions ɗin imam, ayyukan imam su riƙa menene na mamu. Kaga lokacin da imam yake subhana rabbiyal azim, wataƙila na uku, su mamu wataƙila suna ɗaya, saboda ya riga su me Ruku'i. To haka nan idan aka je sujada, ko da ya yi subhana rabbiyal a'ala ɗin shi uku, to wataƙila a lokacin mamu kafin su gangaro su sa goshin su yi, wataƙila shi ya gama, to kar ya yi saurin ɗagowa, ya ɗan ba su ɗan tazara yanda za su samu su yi uku ɗin nan daidai. Haka nan in ya ɗago sami Allahu liman hamidahu rabbana walakal hamdu ɗin nan, to ya daɗe ya tsaya yanda za su samu dama su yi ɗin, har ya ƙara hamdan kasiran ɗayyiban muba kafin ya gama wannan su sauran jama'a sun menene? Sauran jama'a sun gama. Ina fata an gane ko? Ana son wato irin wannan, ana son irin wannan. Bal ala kulli imamin, kai wannan ana son ga kowane limami, an yusalliya bihim salatan kamilatan, liman ya riƙa jagorantar mutane ya musu sallah cikakkiya. Wala yaktasiru ala ma yajuzu lil munfaridil iktisaru alai, kada ya ce zai taƙaita akan abin da mai sallah shi kaɗai zai riƙa taƙaita a kai. A'a, shi wannan yana jagorantar waɗansu ne. Idan ya ce misali mun yadda mai sallah shi kaɗai yana iya ce subhana rabbil azim so ɗaya kawai ya ɗago. To idan liman ya ce zai apply mai ɗayan nan, to zai ɗago mutane ba su je sujadan ko ruku'in ba. To dole sai ya ƙara. Shi yasa ko da liman yana ruku'i sai ya ji waɗansu a ƙofa suna ƙoƙarin shiga, suna dab da shiga, ya ɗan ƙara ɗaga musu ƙafa ya tsawaita don ya kwashi na bakin ƙofa haka duk su samu abin nan. Amma ba zai jira wanda yake can kan kwalta sai ya tsallako wato ya wahalar da waɗannan waɗanda suke bin shi kenan. To akwai irin wannan, ina fata an gane ko? Wannan shine. Wa qadril ijza'i illa li uzrin, kar ya ce zai takaita kawai abin da in an yi shi an ce ya sallah ta yi. To idan ya ce zai takaita akan wannan, to jama'ar shi ba za su samu ba, jama'ar shi ba za su samu ba, illa li uzrin, sai dai in wani uzuri ne. Wa kadhalika ala imamin him fil hajji, haka nan duk wanda zai zamanto imam a hajji, bi ma'ana jagora ake nufi, jagora a aikin haji. Wa amiruhum fil harbi, haka nan ma jagora a wajen yaƙi shine komanda. To duk abin da zai yi shi ya tabbatar da ya jagoranci mutane akan yin abu cikakke kammalalle ba tare da gaggawa ba. Ina fata an gane ko? Kana jagorantar mutane wajen aikin haji, to kai ne jagora, sai ka tsaya can tazaranka da wajen jifan shaidan ya kai daga nan zuwa ƙofa, ce ku yi kawai daga nan saboda cunkoson jama'a, ku yi kawai daga nan. Ina fata an gane ko? A'a, ya ja su har dab da wajen, ya ja su har kusa da wajen. Nakan tuna lokacin da muke ɗalibai a can, idan aka tura alhazai daga Filato ko waɗansu da suka san mu, sai su ce ku je su mu suna nan su muku jagora. To lokacin wajen jifan ma ba a gyara shi iri yanzu aka faɗaɗa shi ba, ɗan wani kamar ɗan falwaya haka kawai, girman falwaya haka ɗan kawai. To shine za ka ga kuma rami ne, kana jifa ta nan wanda yake opposite ɗinka zai iya samun ka, wanda yake kai ma opposite ɗinka za ka iya samun shi. To gara yanzu sun gyara shi. To kuma da in ka ji galibi an yi mutuwa ko an yi rauni wajen jifa ne. To za ka ga mutum sai ya tsaya daga can, sai ya auna dutse ya faɗa wannan ramin, bai faɗa ba, oho, shi dai ya jefa tsakuwa guda bakwai. To lokacin za mu yi leading ɗinsu mu ja su sai sun dafa wannan abin, wannan zagaye mai kaman kwangiri inda duwatsun ke, mutum ya dafa shi ya yi jifa. Aka ji ana a numfashi na ɗauke, zan a'a, za ku sa haƙori da hujja ne, haƙori da hujja. Ka zo baka yi jifa ba, baka sani ba, baka yi ɗawafi cikakke ba, ka zo ka manna haƙori ka dawo ana kiranka A Hajjaju ana kiranki hajiya. Eh, kun yi shi da haƙƙi. To, wani sa'i sai ka ga waɗansu wajen jifan ma don ƙiuya sai su zauna a tanti, sai su aiki yaransu. Sai su aiki yaransu su je su musu kawai. Ya halatta wani ya yi ma wani jifa, shikenan sai ya riƙa ɗora ma yara. To duk wanda zai jagoranci al'umma akan wani al'amari na addini, to ya tuna amana ne a wuyan shi ya jagorance su yadda za su yi shi menene? Cikakke yadda shari'a ta faɗa. Cikakke yadda shari'a ta faɗa. Aka ce kada ka ce za ka yi musu da in kai kaɗai ne. In mutum shi kaɗai ne, to zai iya yin abu baje-baje kawai, ya yi shaf-shaf ya jajjaba shi ya tafi. To amma wannan amanan mutane aka ɗora maka, kai ka me? Kai ka jagorance su. To ka yi musu cikakke, kar ka yi musu inda kai kaɗai ne za ka yi shi kawai anyhow ka tafi. Wannan ya bambanta. To haka nan ma a wajen yaƙi, wa amiruhum fil harbi, kada ka riƙa kai mayaƙanka wajen hatsari, inda za a je ka ji an zubar da su, an gama da su, an kakkashe su. Mutum ya zamanto mutum mai tsantseni da kulawa da lafiya da rayukan waɗanda yake jagoranta na sojoji. Duk wani abin da zai kyautata musu a yi. Ya ce, ala tara, shin ba ka gani misali, annal wakila walwali fil bai'i, walwaliya fil bai'i wa shira'i, an yatasarrafa limuwakkilihi wa limuwallihi alal wajhi al-aslahi lahu fi malihi. Ba ka gani mutumin da aka bashi wakilci ko jibintan wata harka ta cinikayya ta saye da sayarwa, ba ka gani ya kamata ya yi tasarrufi, ya gudanar da cinikin nan ga wanda ya ɗora masa, ga wanda yake wakilta, ya mai a bisa abin da ya fi masa alheri, ya fi maslaha ga dukiyan shi? Mutum ne wane, eh, don Allah akwai wani ciniki da da zan yi na kaza, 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 zan sayi kaza, kai ka wakilce ni, na damƙa maka wakilci, ka wakilce ni ka je ka mun cinikin a madadina. Ashe idan ka je ka samu wannan abun da za a saya ya riɓe ko ya lalace ko bai da kyau, shin yana daga cikin cikakken wakilci ka saya masa shi? Abun da in an kawo shi ya yi asaran dukiyan shi? Ya kamata idan za ka wakilci wani, ka je ka saya mai abu mai kyau wanda zai kawo ci gaba da haɓakan arzikin shi. Amma in kuɗinka ne kai, on your own ne kuɗinka, ka je ka sayi ruɓaɓɓun, wannan ba mai zarginka. Kana gani da idonka ne kuma ka cire kuɗinka ka saya. To amma wannan wani ne ya ce, na baka amana, je ka mun ciniki ka wakilce ni. Ko akwai wani fili da aka mun tallewa ne, je ka duba mun shi. Sai ka je ka same shi gaba ɗaya inda ƙasa ne ke zaizaya, da ruwa a tsaye a wajen, yana yawan zaizaya gaba ɗaya, sai ka saya mai kawai ka dawo. A ce misali ka yi wakilci na gari, ka yi jagoranci na gari? Ba ka yi ba. Amma in kai ne fa ka saya, a ce to shi kenan, kuɗin shi ne. Yawa, kuɗin shi ne, wajen ya mai, Allah ne ya san me yake so ya yi a wajen. To amma a baka amana, a jingina maka amana, a jingina maka haƙƙi, ka zo ka yi wasa da shi, wannan bai dace ba. To haka nan ma na ibada, haka nan na ibada, wannan shi ne. Wane zo za mu haɗa ka da mutum 10 amana, tunda kai ka san aikin haji, ka sha yi, ka abin nan, za mu biya maka ka jagoranci su wane kawai. To don girma Allah, sai ka je ka kwanta ka ce musu ku bi waɗannan? Ka nuna, kun ga alhazan nan, eh, kun ga waɗannan mata, ku shiga tawagan su, ɗawafi za su. Ka ce wa mazan kuma, kun ga waɗannan, eh, mazan nan, eh, to daga nan inda suke ɗin nan Ka'aba za su. Wataƙila kana Shari'i Mansur. Tunda an baka jagorancin su, kai za ka jagorance su, ka kai su ku yi ɗawafin tare. Wajen Safa da Marwa kai. To wani sai ya maka zagaye uku.
Wani ya maka biyar bai taɓa yi ba, kai ne ka iya aka baka, sai ka bar su su yi da kansu. A fito baka san nawa suka yi ba, su yi raka'a biyun na aba makama ba su yi ba, ta ina suka faro Safa da Marwa, ko ta Marwa suka hau suna zuwa opposite abin nan, ta nan suka faro, baka sani ba. To idan aka jingina mutum amana, to ya riƙe ya ɗora su a kai inda za su yi ta kammalalliya cikakkiya, babu almundahana, babu algus a ciki. To duk abin da aka ɗora musulmi, ko jagoranci ne na wajen ibada ko masallaci ko na menene, kar a yi wasa da nan. Sai wani ya ce maka ɗakin Allah ne, kawai zai zo ya abin da ya ga dama. Shi kenan ɗakin Allah ne, sai ya yi abin da ba zai yi a gidan shi ba, sai ya zo ya zuba dattin da ba zai zuba a falon shi ba. To kaga bai dace ba. Sai ya zo ya ta ihu da surutu a masallaci wanda ba shi ba ne kuma ka'idan masallacin. Dole kai da aka damƙa ka ce bai dace ba, wannan a daina, bai dace ba. To irin wannan shi ake so. Domin inna Allah ya amurku an tu'addul amanati ila ahliha. Allah zai tambayi amana da aka jinginawa kowa da kowa. Ina ji in kai director ne a ɓangaren ka, ba za ka so wani ya shiga yana abin da ya saba wa ƙa'idodin wajen ba. To haka nan in ka je inda wani yake jagoranci wani abu, kar ka yi abin da ya saba ma wajen. Musamman masallaci, a wannan ai ɗakin Allah ne, kaza kaza, ko fita, a'a ai ka bar mu kawai, ɗakin Allah ne. Ɗakin Allah yana da wakilci ai, yana da wakilci. Allah Ubangiji mana muwafaka. Yanzu abin da mutum ya ga dama zai je a Ka'aba, askar ba za su ɗauke ka a wuya ba, su kulle ka bayan haji ma ka fito. Ka gani yana da wakilci ai. Ina fata an gane. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Ya ce wa ma huwa fi mali nafsihi yufawwitu nafsahu ma sha'a. In dukiyan kanka ne ka je sayan abu, ka je ka sai abin da ka ga dama. Ko da ka sayi ruɓaɓɓe kana takaman dukiyanka ne, sai Allah ya tambaye ka wannan dukiya. Ai almubazzaranci kai, almubazzaranci ne. Fa amru dini ahammu, al'amarin addini ya fi muhimmanci. In ka wakilci jama'a wani ka je ka mai ciniki, an hana ka ka yi mai yanda baya so, yanda ba zai bai da kyau, to ina ga wanda aka ɗora masa jagorancin addini, jagorancin addini. Kuma a ce malamai magada annabawa ne, ka zo ka zauna a kujera a matsayin magajin annabi, wakilin annabi, kuma ka riƙa koya mutane bidi'a wanda ke contrary, wanda ya saba wa shi wanda ka gada ɗin, ai an ci amana. Jagorance kana nuna musu abinda ba sunnan manzon Allah ba ne, ka hau kujera da sunan manzon Allah, magajin manzon Allah, ka riƙa ɗora su akan abinda ba addini ba, abinda ba aƙida ba, abinda ba abinda annabin ya zo da shi ba. Wannan shi ya fi cin amana. Wa qad dhakara al-fuqaha fi hadha al-ma'ana, manya-manyan malaman addinin musulunci su yi magana wanda take ɗauke da wannan ma'ana. Sai a je a tsallake shafi biyu, a tsallake shafi biyu. Wa mata tammatil wulatu bi islahi dinin nasi, duk lokacin da shugabanni suka ba da himma, suka tsayu wajen gyara addini na mutane, to salahat ta'ifataini dinahum wa dunyahum, to duk waɗansu ɓangarorin sun gyara addininsu, sun daina, sun gyara ma abun nan addininsu da duniyansu. Idan shugaba da Allah ya ɗora wa amana, kamar shugaban ƙasa, gwamna, ko wanda Allah ya damƙa musu ƙarfin mulki, suka tsaya tsayuwan daka wajen tabbatar da al'umma sun samu tarbiyya ta addinin musulunci, to shi ma ya huta a shugabancin shi wallahi. Ya rage wa shugabanci, ya rage wa kanshi me? Ya rage wa kanshi aiki. Da ƙyar ka ga ana sace transformer, da ƙyar ne, domin ka yi tsayuwan daka kai shugaba, an ɗora mutane a turba ta addinin musulunci, sun karance shi, sun san amana, sun san tambayoyi da hisabi bayan mutuwa, Sun san illan kaza, sun san haramcin kaza. An yi emphasizing akan sa yara a haddan Ƙur'ani, koyon addinin Musulunci. To wallahi shi shugaban karan kansa ya sauƙaƙe wa kansa fitintinu, ya sauƙaƙe wa kansa. Kana kwance yanzu, shugaba yana kwance, a ce ga al'umman ka fanago kaza an kashe rai yau 100, an sace mata da ƙananan yara 70. Bayan kwana kaɗan ka ce an kai hari gu kaza. Kana cikin bacci a tada kai a ce ga wani atrocities, abubuwa da yawa. To sai hawan jini ya kama shi, ya rasa ma da me zai fara nema, da me zai fara. Yana fama da asibitoci, an ɗiba magani, ba a ga na'ura kaza ba, an ɗauke. Ana fama da ku kaza, an ɗauke wannan janareto mai kawo wuta a gu kaza. Ana fama da wannan kaza, a'a, an ɓaɓɓalle street light irin wannan na titi, an ɓaɓɓalle, an yanke wata waya. Ana fama da wannan, a'a, an yanka hanyar wutan da zai kai wa nahiya ta arewa ko nahiya ta kudu, ba zai samu ba sai bayan sati 3. To irin wannan ya mutum zai huta? Waɗannan ɗin ne da aka bar su ba ilimi, ba tarbiyya ta addini, su suke ba da headache ɗin. So ɗora al'umma da yara a kan addini, su san shi, su fahimce shi, to layi shugaba kusan damuwan al'ummansa da inda yake mulki wajen 80% ya samu solution, ya yi solving ɗin matsaloli, ya yi solving ɗin matsaloli. Wala ba mai tashi kaje ya zare wayan transformer, ya cire mai a can da aka sa, ya an sace kaza, an ɓalla kaza, an cire ƙarfe kaza. Wala ba ka ji, ba ka ji. Ina fata an gane. Shine wa mahama tammatil wulatu, duk lokacin da shugabanni suka tsayu, suka kafu, suka ba da himma bi islahi dinin nasi, wajen gyara addinin mutane, to salaha litta'ifataini, wato ya gyara abu biyu a take cikin ɗaya. Wanda aka mai tarbiya ta addini, aka gyara addinin shi, duniyan shi zai yi me, lahiran shi ma zai yi kyau. Two in one ya musu. Wa idha tarabatil umuru alaihim, wa illa, in ba haka ba, ba a ɗora mutane kan tarbiyan addini ba, ittarabatil umuru alaihim, wallahi al'amura sai su rikice wa shugabanni, su rasa ta ina za su faro, ta ina za su faro. Yau kana da meeting mai muhimmanci, za a yi kaza, za a yi kaza, an ce maka an kashe rai 30 a gu kaza, ba abin da ke gabanka sai dai zuwa can ɗin, sai dai ka je can, komai naka an dakatar, ya rushe. Har yau kana da a schedule na flight, jirgi za ka je gu kaza na wani abu amfani da za ka kawa, ka yi canceling saboda ga wajenka kaza an rasa rayuka. Ka ga al'amura sun rikice kawai. Wa malaku zalika kullihi anniyar husnun niyyati lirra'aya. Wato amma mallakin wannan duka al'amuran, maganin wannan duka, kyautata niyya ga su waɗanda ake shugabanci. Wa ikhlasu dini kullihi lillah, a koyar da addini tsantsa gaba ɗayan shi na Allah, irin wanda Allah ya kawo. Wattawakkulu alai, da dogaro ga Allah ɗin. Shugabanni idan suka lura wani mai wa'azi akwai elements, alamu haka na wata aƙida wanda ƙarshen wannan abin da yake in ya yaɗu cikin al'umma sai an yi gwagwagwa da gwamnati, to a yi sauri a daƙushe shi, a yi sauri a hana shi, a yi sauri. Da haka Boko Haram ya fara, da haka Boko Haram har yau ana fama tun 2009, har yau ana fama. Babu wanda directly or indirectly wanda wannan bai taɓa shi a jikin shi ko ya taɓa shi ba. Har yau ana fama da wannan. Shi ya haifar da kuma wani banditry a nan, shi ya ba ma waɗansu dama ma yanzu ake shiga an samu Lakurawa ko menene, kuma yanzu an samu wannan. To haka za ka gani waɗansu sun latsa ne an gani, to hai waɗansu su ma su shiryo, sai mu ma mu yi kawai. Abun da ke kawo wannan kenan. To Allah Ubangiji ya sani, shi ɗan siyasa Shi ɗan siyasa na dimokuraɗiyya yadda ya saba, in ya ga kana da mutane, to duk abin da za ka yi ba zai taɓa ka, ya ce wai kar jama'arsa su ƙi ka lokacin zaɓe, ko kuma a ce ka taɓa masa jama'a, saboda haka ba za a baka zaɓe ba. Kullum ko da jini na malala, ko da ana halakar da dukiya, idan ya ga wannan mutumin mai jama'a ne wanda taɓa shi wai zai sa ya rasa jama'a, to ya kaga mutum wai ana lallaɓa shi, ana lallaɓa shi, ko yaran shi suna ta'addanci, suna ɓarna, abubuwa mai kyau, wai ba a taɓa shi saboda kar ya zo ya ce mu ba ruwanmu da kai, mun juya maka ba, ya je ya haɗa kai da wani wanda ba ɗan fatin shi ba a jefa masa ƙuri'a. Sai ka ga wani baya taɓa, ba a punishing, ba a hukunta masu laifi. An san wani ne ya ɗaura ma wannan abun gindi, an san shi, an san inda yake, amma babba ne yana da jama'a, ana taɓa shi za a rasa jama'a a ƙuri'a. Kawai wani abin da yake kallo kenan, wani abin da yake kallo kenan. Wattawakkula alai, a koya mutane dogaro da Allah, a dogara ga Allah. Abu in ya same ka mai kyau ka dogara da Allah, mara kyau ka dogara da Allah kai. Fa innal ikhlasa wat tawakkula, domin yin abu don Allah da dogaro da Allah ɗin shine jima'u salahil khassati wal amati, shine matattaran wato nagartuwan dukkan al'umma ɗaiɗaikunsu daga garinsu gaba ɗaya. Koya mutane yin abu don Allah sannan da dogaro da Allah, in aka dasa wa al'umma wannan aƙidar, to an dasa musu matattara ta nagartuwan dukkan ɗaiɗaikun mutane wal'amati daga garinsu. Kama amarana an naqula fi salatina, kamar yadda Allah ya umurce mu mu riƙa maimaita wannan karatun a cikin sallanmu, iyyaka na'budu, a gare ka kaɗai, ku duba, muke bauta, babu wani kenan da yake shirka. Wa iyyaka nasta'in, a gare ka kaɗai muke neman taimakon biyan bukatunmu. Wannan kullum muna karanta shi a Suratul Fat, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mutum ya karanta wannan sai ya je kaga yana shirka, ya karanta wannan sai kaga yana neman taimakon bokaye da 'yan tsubbu. To ina iyyaka nasta'inu din? Kai kaɗai muke neman taimako a gare ka. Fa inna hatainil kalimataini, Ibnu Taymiyya ce kaga waɗannan kalmomi guda biyun nan, a gare ka kawai muke bauta, a gare ka kawai muke neman taimako. Qad qila, ga abinda malamai suka ce, innahuma yajma'ani ma'anil kutubil munazzalati minas sama. Wannan kalmomin gona sun tattaro dukkan ma'anan littattafan da Allah ya saukar daga sama, ba ma Ƙur'ani ba, Attaura, Injila, Zabura, Sofi Ibrahima, Sofi Musa da Ƙur'ani. Wannan kalmomin sun tattaro dukkan content, manufan littattafan da Allah ya saukar a samaniya. Kai kaɗai muke bautawa. Kaga an kore shirka kenan. Dama annaba sun zo ne su hana me? Shirka, su tabbatar da bautawa Allah guda ɗaya. Wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke neman taimako a wajenka. An kore neman taimako wajen kaburbura, wai na waliyai ko na salihai ko na menene. An hana zuwa gaban boka ka nemi taimako, a baka a ce sai ka sha jini ko sai ka yawo a tuɓe da ƙarfe 12 dare a makamanta, sai ka kwana tsakanin kaburbura, sai mutum ya yi sadu da dabba. Haka nan za ka samu mutane na ake kama da dabba, wani a kama shi da mahaukaciya a bola, da matsayin shi da menene a kama shi da wata mahaukaciya. Duk waɗannan idan ka gansu to laƙani ne na boka a kan biyan wata buƙata. Tonon kabari yawanci za ka ga boka yana da hannu wajen ba da laƙanin sai an kawo kaza. In ka ga an binne wani abu a kabari, boka ne ya ce abun ba zai yi ba sai an binne kaza a kabari. Shi yasa shi Muka karanta a can baya, muka ce duk boka mai sihiri hukuncin shi kisa ne. Mun karanta a can baya in ba ku manta ba. In kaga an jefa Ƙur'ani a shadda, wallahi boka ne ya bada wannan laƙani. In kaga an zuba Ƙur'ani a cikin jini, boka ne ya bada wannan. In kaga ka ba abinda abin nan ba. Walaqad alimu liman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Allah ya ce duk wanda ya koyi tsubbu da bokanci, shi karan kanshi har zuciyan shi, Allah ya ce da za ka tambaye shi, da zai ce maka na san ban da rabo a gobe kiyama. Allah ce sun sani har cikin zuciyan, sai dai su ƙi faɗa, sai dai su ƙi faɗa. Allah rufa mana asiri. Wa qad ruwiya anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana marratan fi ba'di maghazihi. An ruwaito wani hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wata rana a ɗaya daga cikin yaƙin da ya je, faƙala sai ya ce, ya malika yaumiddini, ya kai mamallakin ranan sakamako, cikin addu'o'in manzon Allah kenan. Ya kai mamallakin ranan sakamako, iyaka na'budu, a gare ka kawai muke bauta, wa iyaka nasta'inu, kuma a gare ka kawai muke neman taimako. Faja'alatir ru'usu tanzuru an kawahiliha. Wallahi sai ga zukata da kawunan sahabai sun sunkuya suna kallon ƙasa saboda wannan kalmar yadda ta shige su. Wa qad dhukira dhalika fi ghairi mawdi'in min kitabe. An ambaci wannan a wurare daban-daban. Allah ya ambaci wannan ma'anar a waɗansu ayoyi na Alƙur'ani da yawa. Wa qad dhakara dhalika fi ghairi mawdi'in min kitabi. Akwai wurare da yawa da Allah ya ambaci mai kama da iyyaka na'budu ɗin wa iyyaka nasta'in. Kaman qaulihi subhanahu wa ta'ala, fa'buduhu, ka bauta masa, kaga shi kaɗai kenan, shine ma'anar iyyaka na'budu. Wa tawakkal alaihi, ka dogara da shi, shine nasta'inu. Wanda ka dogara a gare shi, ai gare shi kake neman me? Taimako kenan. Wa qawluhu subhanahu wa ta'ala, ga makamancin wancan, alaihi tawakkaltu, gare shi kaɗai nike dogaro, wa ilaihi unibu, kuma gare shi kaɗai nike miƙa wuyata. Wajen me? Wajen ibada. Na'am. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam idza dhabaha udhiyatahu. Annabi sallallahu alaihi ya kasance duk lokacin da ya yanka layyansa yana ce, Allahumma ya Allah na, minka, wannan ragon daga gare ka ya zo mun, walaka, kuma kai zan yankawa, daga gare ka kuma zuwa gare ka. Wa ya baka ragon? Allah. Yayin da kake yanka shi, kana yanka shi mawa? Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Shi yasa Allah ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Duk abin da zaka yanka, Allah ce ni ba naman bane, yawan naman ko ƙarancin naman dabba da ka yanka, a'a. Haka nan kwarar da jinin da aka yi din ba su bane, ni yanaluhu taqwa minkum. Motives, abinda ya sa ka yanka, abinda ke cikin zuciyanka shine nike kallo, in ji Allah. Wani sai ya yanka raƙumi rintimeme, kaga ya fi naman ya fi yawa, naman shi ya fi yawa ko? Wani ya ɗan kaɗan bunsuru wata 6 ko ɗan shekara 1. To Allah ya ce in wancan mai raƙumin bai da ikhlasi, ba don Allah ya yi ba, kaga mai ɗan naman bunsuru na ya fi shi a wajen Allah, shi da yi don Allah. Shi yasa Allah ya ce shi ba girman aiki da yawan aiki ko ƙarancin aiki yake kallo ba, zuciyar mutum yayin da yake yi shi ke kallo. To shi yasa wani ya haddace Ƙur'ani gaba ɗayan shi gangaran. Kai da ka iya izu 5 ɗinka, sai ka ga ka fi shi a wajen nashi duk riya ne. Duk lokacin da ya tashi karanta riya ne. Don a ce wane, ka duba waɗansu shaiɗanu yadda suke wa Ƙur'ani a social media. Mutum yana karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Haka ka duba kwanan nan yana trending. Ya Yana karanta, yana karanta, ya sa a cikin aljihun nan ka ɗaga ɗaya, sai kaga yana maganan kuma kamar yadda yake karatun Alkur'ani. Ana jefa mai kuɗi ya ce, "Wannan aljihun ya cika, ka juya ba, ka juya ɗayan ka zuba shi, shi ma wa qala Allah ta'ala ya isa ka." Wallahi kaga yana jojjona shi da abin nan ne. Kaga mutum yana wani karanta Qur'ani, yana tsalle, yana abin nan. La sawfa ta'lamun, summa kalla sawfa ta'lamun, ana ta kaji gangara gwani. Ku duba, ku je ku ga yanda yake trending haka. Billahi lazi, wannan tsantsan izgilanci ne ga littafin Allah, tsantsan izgilanci ne ga littafin Allah. Sai ka samu wani ya karanta izu 2 ya haddace su, ya aiki, Allah ya karɓa masa. Wani ya haddace har can, kamar yadda muka karanta a can ba, baya wuce menene makogoronsu, bai ma je zuciya ba. Allah rufa mana asiri, Allah rufa mana asiri. Ya ce wa a'azamu na lokaci, na'am. Wa a'azamu aunin liwaliyil amri, mafi girman abin da zai taimaka wa shugabanni idan suka ba da himma a kai masu mulki, liwaliyil amri khasatan, ga shi mai mulki musamman, wali ghairihi, da sauran jama'a gaba ɗaya. Wallahi thalathatu umurin, abubuwa guda uku ne za su taimaka. Yanzu idan gwamnati, shugaba ya tsaya ya ga yara sun san ƙur'ani, sun san addini, sun san, ba mun ce zai samu sauƙi a mulkinsa ba? To shine kaɗai shugaban zai samu mulki sauƙi a rayuwa ko har mu? Ba mai tsallake gidanka, ba mai tsallake gidanka, ba wanda za ka aje mota ya ɗauke, ka aje mashin ya ɗauke, ya zo ya ja wani ƙarfen gidanka ya cire shi, ya ce wannan yanzu ƙarfe na tsada. Duk irin wannan na ƙofar masallacin nan da kuke na waɗansu gidaje an cire, an cire shi. Sai a zo da a kori kura can ƙarfe ɗaya a ajiye shi, a jijjiga ƙarfe a sa. Borehole borehole na layuka kwanaki duk an ciccire injin ɗin na jan ruwa wanda dai suke waje. Panel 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 da aka sa wanda yake ɗaga ruwa a tanki na anguwa duk an panel, duk an hau an cire panels ɗin. Kuma ya ga ana layin ruwa ana tsinewa gwamnati, ana layin ruwa ana tsinewa gwamnati, ana shan wahala, ba ruwa, ba kaza, ba kaza. So suka cire famfon da yake jawo ruwan na borehole ɗin. Yanzu mutane in za su yi borehole fa sai sun shigo da shi cikin gida a tona a sa panel kuma gashi nan. Haka za ka samu al'umma. To gwamnati da ba da himma ba ita kaɗai ta huta ba, har da jama'an gari su ma sun huta, sun samu sauƙi. To shi yasa abubuwa guda uku ne gwamnati za ta ba da muhimmanci a kansu. Ahaduha, na farko, al-ikhlasu lillah, ta ɗora mutane da suke shugabanta a kan yin abu don Allah. Wattawakkulu alaihi biddu'a'i wa ghairihi, da dogaro da Allah da yawaita addu'a wa Allah ɗin in wani abu ya faru da mutane. In abu ya faru da mutane. Kamar protest da aka yi kwanaki, an zo an cire wannan abun ba da wutan, ya sunan shi? Traffic light, wani ya ɗauke shi. Zai je gida ya manna a ɗaki yana wuta, Allahu a'alam. To an cire shi, an zare fal waya. An zare fal waya. Yanzu cikin ɗauke wutan nan da aka yi ta yi, anguwa ɗaɗɗaya ne da ba za ka ji an cire wani abu a transformer ba ko an zare wayoyin nan, manyan kebul ɗin nan baƙaƙe, an cire su. Na ji wata anguwa an kawo wayan hari, ba cire, suka ce to za su riƙa banga suna canji canji suna kwana a wajen, su ga ja'irin da zai sake dawowa. To ka duba, an cire, an cire. Kwalta kamar wannan sai a sa taya a kunna wuta a tara tayu a wajen, ya fashe ya narke ya samu illa kuma. An samu gallops, ramuka, ramuka, ramuka. Na? Eh. Duk an cire. Wallahi haka na ji. Duk an sa ruwa.
Saboda 'yan wiwi, 'yan tonon makabarta ne, 'yan kashi a wajen, ba abin da ba a yi, aka sa wuta. Kamar sirla in ka je duk an sace shi an cire. To al'umma fa kenan, talakan fa kenan. Allah ne ya san dai inda mutum zai kinkimi pole waya kamar wannan ya je ya sai da ita. Ne abu mai yana bani mamaki, ta ina za a ɓoye shi har a je a sa shi a ka a sayar oho. Tunda da wani ba za ka ga ya makala shi a kofan gidan shi ba ya ce na sayo pole waya. Abu ne na gwamnati. To amma an cire shi an ɗauki. Wani signboard ɗin 'yan sanda ya cire na police station. A cire shi. Na ga an dawo ƙeyan shi, an dawo da shi yana bayani. Kasan duk abin da za ka yi, ai in ka taɓo kayan 'yan sanda kan sai ta inda za ka san ana aiki. Kafin ka ce kobo sun dawo da shi. Allah Ubangiji ya rufa mana. To al'umma kawai, al'umman da kake raye da su, al'umman da kake raye da su. Yanzu wanda ya ajiye wani abin hawa da a ce Allah na to ba masu tsaron nan a nan, to Allah masu zuwa nan sai sun ragu. Duk a ajiye motoci a nan ba 'yan tsaro. To wanda ya ajiye abin hawa da ya fi tsada kullum ya kaga yana haka dai, zai ɗan fita ya leƙa ya dawo, ya leƙa ya dawo. Yanzu wani bai zuwa da lafiyayyen takalmi a nan, slippers ne na soso. Sai an tashi ya sa su a leda, ya sa masu kyan, ya san inda ya ɓoye su. Tuni za a kwashi. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wa aslu dhalika almuhafazatu ala salawati. Kuduba asalin abin da zai gadarwa mutane da wannan sifa ta ikhlasi da yawaita dogaro da Allah da addu'a shine kiyaye salloli guda biyar. Bil qalbi, ta zamanto sallah tana zukatan mutane. Wal badani, ta zamanto sallan kuma ana yin ta da gangan jiki. Na biyu, al-ihsanu ila al-khalqi bin naf'i. Gwamnati ta ɗora mutane akan kyautata wa mutane da abin da zai amfane su. Kyautata wa mutane. Yanzu kai kana da wata sana'a, kai oga ne a wani gareji na gyara mota. To samo yaran layin ku uku huɗu ka jona su, su iya wani abu. Kai ƙwararre ne a carpentry, samo yara ɗaya, biyu, uku, kai grooming ɗinsu, ka tura su su je abun nan. Kai ƙwararre ne a kwamfuta, ba kamanka, samo ɗaya, biyu, uku, ka cusa su. Duk wani abin da za ka sadar da alkhairinsa zuwa ga mutane, ya amfane su, ya mai da su mutane, duk wanda Allah ya ma wata baiwa ya jona wasu jikin shi, ya jona wasu jikin shi. Kai, yara na zan samu, zan koya musu sa tile, zan koya musu wayarin na wuta. Ba za mu iya a tsakaninmu ba? Ana iyawa, ana iyawa. Wal malu alladhi huwa zakat, wanda Allah ya hore musu dukiya ko su riƙe cire zakka, ana watsa ta, ana rarraba ta tsakanin mutane. Na ukun shine na ƙarshe, as-sabru ala adhal khalqi, a riƙa haƙuri a bisa cutarwar mutane. Wa ghairihi minan nawa'ibi, da sauran haƙuri na wani jafa'i, na wata musiba, na wata jaraba da Allah zai jeho wa mutane. A koya mutane haƙuri, haƙuri da abin da ya zo daga Allah. Ka yi gonanka yau, Allah ya ɗauki ruwan gaba ɗaya, ba abin da ya yi, kuma ka yi sa taki, ka yi kaza, ka yi kaza, Allah ya ɗauke ruwan, ya ka iya? Wannan jaraba daga ina ne? Daga Allah ne. To a koya mutane haƙuri akan wani abin da ya zo daga Allah da yake taɓa lafiyan mutane, da haƙuri da abin da ke zuwa daga mutane su ma a yi haƙuri. Ka yi haƙuri, sai da haƙuri ka zauna da maƙwabci, sai da haƙuri ka zauna da siriki, sai da haƙuri ka zauna da 'ya'yanka, sai da haƙuri ka zauna da matanka, sai da haƙuri ka zauna ka duk inda za ka zauna dai wallahi cikin jama'a ne. Don ba za ka fita daji, ƙungurumin daji, ka rayu da dabbobi ka ba ka ce kai jama'a suna ɓata ma rai, za ka rayu da dabbobi, ba zai yiwu ba. To a koya mutane. Walihada shi yasa Allah ya tattara wannan abun tsakanin sallah ɗin da kuma haƙuri da kuma taimako.
Baina salati was sabri kathiran ka qawli ta'ala fil mawdin wasta'inu ke bis sabri sai me was salati. Ku riƙa neman taimakon Allah yayin da za ku kuke buƙatan biyan buƙata. Ku riƙa neman biyan buƙatunku ta hanyar haƙuri, was salati, da yawaita sallah da addu'a. Shi yasa duk abin da ya tashi a ce kai a zo a yi sallah, a roƙi Allah, a yi alƙunuti. Yan zanga-zanga da aka buga, aka buga da su, aka buga, ina ji daga ƙarshe sallan aka dawo ko? Na? An fita sallah an gwani, har da ɗora ƙur'anai a kai. Sallan mata daban kuma. Sallan mata daban kuma. To haka za ka yi. A yi haƙuri, a yi sallah, a roƙi Allah, a roƙi, a'a. Roƙi, an ba su wani abu ne kawai. Sai da aka buga kwanan nan waɗansu kuci-kucin yara sai da suka yi wata 3 a kulle. Ina jin 'yan Kano ne ko da nan garin waɗansu haka. Aka sako su ƙanana sai da suka waɗansu da suka tuɓe haƙarƙari kake gani kawai. Na ce wannan daga makabarta suka fito ne, kabari. To, wani bawan Allah, Mu'azzam Suleiman, Ibrahim Suleiman a Kano, da aka sako su aka kama malamai su yi addressing ɗinsu. Sai Mu'azzam ɗin ya burge ni. Wani shi senior na ne a Madina da shekara ɗaya, classmate ɗin su Ja'afar ne. To shi da ya karɓa ce, "Un tambaye ku don Allah yara?" Suka ce, "Eh, un tambaye ku don." Sun yi wanka, an ɗan sa musu kaya kamar uniform. Aka ce, "Wane ne daga cikinsu baban shi ya ce ya je wannan ya fita ɗin?" Suka ce babu. To ya ce ku je? Wane ne ya ce kada ku je? Suka ce malamai. To ya aka yi kuka je? To wanda da kuke gani a social media su ce a fita ba ja da baya, kun ga ɗaya ya zo ƙwato kuɗin? A'a, babu fa. To ce to duk wanda baban shi ce karkaje, karkaje, karkaje ya je, to ga irin ta nan, ga irin ta nan. Allah ne ya sani. Daga Abuja dai aka dawo da su. To haka yara ƙanana ƙanana, to su ne tsagerun da ake turawa. Babu wanda cikin wanda suka zuga sun ya fita ya je can, babu shi, babu shi. An bar wa iyaye jidali, an bar wa iyaye kuka, an bar wa gwamnati ta fito da su, an bar wa gwamnati maganin jinya, a nemo asibiti, sannan an kira malamai su musu nasiha, wanda da ita aka fara yi ɗin. Ta yanzu ne suka ce tabbas nasiha ta yi, da yake an ga uwar bari, yanzu ne aka karɓi nasiha. Allah Ubangiji ya sa mu gyara. So insha Allah waɗannan ayoyin da za mu karanta mako mai zuwa dukkansu akan haƙurin ne. Saboda haka za mu tashi a mako mai zuwa in Allah ya tsawaita rayuwarmu akan waɗannan abubuwa guda uku da in gwamnati ta riƙe su za ta taimaka wa menene al'umma. Kansu za mu fara tunda ba mu yi nisa ba insha Allah. Allah Ubangiji ya datar da mu, Allah yi wa zaman namu albarka, Allah Ubangiji ya sanya mu cikin waɗanda ake karɓawa, ya yafa mana zunubai mu gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniya lami lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.